Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu. Barkanmu da dare, da fatan mun yini lafiya, muna cikin ƙoshin lafiya. Sannan ina muku barka da sallah. Allah ya karɓi ibadanmu. Insha Allahu a wannan dare zan nuna muku yacce za ku nemo tokens masu kyau na holding wanda za su iya yin pump a 2026 a DEX Screener. Na farko abin da za mu yi, za ka taho cikin Chrome. Idan ka zo cikin Chrome, za ka zo ka yi searching ɗin DEX Screener, wato DEX Screener za ka zo ka yi searching a wannan guri. Abin da muke buƙata da ku shine ku danna mana alamar liking da subscribing da kuma sharing da comment, domin wannan channels da kuke gani taku ce. Insha Allahu za mu ci gaba da ƙoƙari domin kawo muku. To, abin da za ka yi, za ka zo ka taɓa nan gun, ka sa www DEX Screener. Kun gane, gashi ya fito. Idan ka sa DEX Screener, na farko ga wannan site ɗin na sama, shine site da za ka yi shiga, wato main page na DEX Screener. To, na farko abin da ake fara dubawa idan mutum yana so ya duba tokens wanda zai yi holding shine narrations ake dubawa, wato narrations ɗin wannan tokens yana da long term narration ko kuma yana da short term narrations. Idan aka ce tokens yana da long term narrations, shine yana da kamar dalili mai ƙarfi wanda zai ɗauki tsawon lokaci, wanda ta wannan hanyar dalilin ne aka yi amfani aka ƙirƙiri tokens ɗin domin investors su zo su ringa sa kuɗaɗensu a ciki. Shine abu na farko. Sai kuma abu na biyu, wane kalan narrations ne akan tokens ɗin, sannan kuma menene dalilin da yasa kake tunanin wannan tokens ɗin zai riga da zai yi pump a 2026? Na farko za ka iya cewa narrations ɗin da yake kansa meme narrations ne, narrations ne wanda yake meme narrations ne. Abin da ake nufi da meme narrations, ana nufin tokens da aka ƙirƙire su akan alamar kamar dabbobi, wanda suka ƙunshi kamar irin su dogs, irin su cats, irin su Modex, irin su wannan da shauransu. To, abu na farko, abu na biyu, na huɗu da zaka kuma dubawa ka kalla shine a shi kansa narrations ɗin da yake na meme ɗin yana da wani kalar narrations ne. Na farko, ko dai a ce yana amfani da narrations ne wanda token suka ringa samun nasara a baya, kamar irin su Shiba Inu, kamar irin su Dogs da shauransu. Wannan ana kiransu meme tokens wanda suka taɓa suke da alaƙa da narrations na tokens da aka ƙirƙira a baya irin su Pepe. Sannan kuma akwai meme tokens wanda suke samun goyon baya daga community support kenan. Sannan kuma akwai meme tokens wanda me yake samun goyon baya daga influencer. To, a cikin wa'innan tokens ɗin a nan ake tsayawa a duba domin a gano tokens wanda yake da me yake da narrations mai ƙarfi. To, abin da za ka yi shine za ka taho ka jawo nan gurin. Idan ka jawo nan gurin, sai ka zo ka taɓa nan gurin da aka sa filter. Idan ka yi gurin da aka sa filter, abu na farko da aka fara yi, za ka taho nan wajen market cap, sai ka rubuta, a misali kana son tokens wanda yake minimum market cap ɗin shi ya zamana 50,000, maximum market cap ɗin shi ya zamana kamar dala 75,000. Kun gane? Sai ka zo nan wajen fair age, za ka iya sawa 7 days, maximum 14 days. Kun gane? To, sai ka ce to wannan tokens ɗin su kake nema. Sai ka zo wajen volume. Sanin ku ne duk tokens ɗin da mutum yake so yayi holding ya danganta da irin holding ɗin da yake so yayi. Idan yana so a ce holding ɗin tokens long term, to ana samun tokens ne wanda suke ba volume sosai a kansu, saboda idan ka ɗauki volume yana nufin kamar za a ringa samun exit, za a ringa samun fita daga cikin wannan tokens ɗin. To, kuma idan ana yawan fita, especially idan tokens ɗin dip yayi, za ka ga idan kai ka zo ka shiga za ka zama mai liquidity exit. To, yanzu na farko ga wa'innan tokens ɗin an riga da an ɗauko mana, wanda wa'innan su ne tokens da muke kamar so a cikinsu za mu duba wanda za mu yi analysis a kan shi. To, na farko za ka ga duk tokens ɗin da aka kawo mana awa ne, mu kuma mun ce muna son, ok, mu nan gurin mun yi mistake, Mun sa 7, to za mu sa 7 days ne. Ok, za mu sa kamar, ok, seven seven za mu iya sa. Ok, za mu iya sa, tunda an ce awa ko, za mu iya sa to kamar wanda ya ɗauki kamar irin 100 hours ko, sai mu sa to 200 hours. Kun gane? Nan ne muka yi mistake. Za a ɗauko mana tokens wanda suka daɗe, saboda majority tokens da ake ɗauka a ce za a yi holding ɗin shi da zummar zai yi pumping, ana ɗaukan tokens ne wanda suke ɗauki wani tsawon lokaci. Ba wai ana ɗaukar tokens ba ne wanda yake irin kamar na ƙanƙanin lokaci, saboda idan ka ɗauki tokens wanda yake bai fi awa 2 ba, awa 3, awa 4, ba za ka samu damar ka ce za ka yi wannan holding ɗin tokens ɗin ba na long term, sai dai idan a ce tokens ɗin shi ma ka fahimci yana da narrations mai ƙarfi, wanda narrations ɗinsa zai ci gaba da tafiya ne ba tare da an samu problems na wannan narrations ɗin ba. Kun gane? To abin da ake dubawa kenan. Sannan abu na biyar, abin da ake kalla idan za ka yi, za ka fara ɗaukar yaya distributions na wannan tokens ɗin yake. Misali, idan a ce yana da market cap $100,000, sai ya zamana yana da holders at least ya kai mutum irin 1,500, sannan kuma me ya ɗan ɗauki lokaci da ƙirƙira, za ka duba ne ka ga yaya distributions ɗin shi ya kasance tsakanin top holders, kowace wallet percentage nawa take riƙe da shi. Yanzu idan bai ba, bara mu ɗauki a misali tokens, mu zo cikin Telegram sai mu gwada misali da shi. Ok, sai ka ce to a misali top holders percentage nawa suke riƙe da shi. Kun gane? Abu na farko da za ka fara dubawa kenan, saboda me? Kai da za ka yi holding na short, na long term holding, za ka duba ne ka ce to top holders, yanzu misali wannan tokens ɗin ne, sai ka duba, sai ka ce to top holders percentage nawa suke riƙe da shi na wannan tokens ɗin. Na farko ana so a ce idan a misali top holders ɗin ba su fi irin mutum 2,000 ba, ya zamana a ce each percentage da su top holders suke riƙe da shi ya zamana bai fi irin 1% to 2, 1% to 1.5% ba duk kowace wallet, ko kuma mai 2% zuwa 1 point something percent. Kun gane? Ya zamana a ce shi ne percentage da kowace wallet take riƙe da shi. Saboda me? Idan aka ce akwai wallet da suke riƙe da percentage mai yawa, to zai iya tokens ɗin ya zo ya fara pump, daga ƙarshe su zo su yi manipulating ɗin wannan tokens ɗin. Sai abu na biyar, na shida, dole wannan tokens ɗin ya zamana ba kalar irin wanda za ka ga nan gurin an sa dev ya yi bundles ɗin 30 ko 40% ba, saboda majority wa'innan tokens ɗin da dev yake bundles ɗin percentage mai yawa sukan tafi ne a duk lokacin da suka pull back, ba sa iya su miƙe, saboda shi dev ɗin da ya bundles ɗin percentage mai yawa yana manipulating ɗin wannan tokens ɗin. Sannan abu na shida, na bakwai, dole duk wannan wallet na tokens ɗin na dole wallet ɗin ku kula ya zamana a ce wanda suke riƙe top holders ɗin ya zamana ba jitters ba ne ba, ba wai irin mutane ba ne wanda suke sakin project da wuri, suna iya da behavior ne na long term holding. Sannan kuma dole ku kula duka top holders ɗin ya zamana a ce ba wai wallet ba ce ba ta fresh wallet ko kuma phishing wallet da shauransu. Sannan dole ku duba tokens ɗin ya zamana a ce suna updating akai-akai a Twitter handles. To bacin duk kun gama wannan bincike-binciken, za ku iya ku kwafi contract address ɗin, sai ku zo ku yi searching ɗin bot ɗin da ake ce mai TTF bot, saboda wannan bot yana da daɗin yin analysis ga duk tokens ɗin da mutum yake so ya yi holdings, saboda a nan gurin ne mutum zai iya gano typical behavior na top holders, wanda me wannan yana daga cikin abu mai muhimmanci a dukkan lokacin da mutum zai ɗauki tokens ɗin da zai yi holding ɗinsa.
Kun gane? Gane yana da matuƙar muhimmanci. Na farko, kamar yanzu da aka ce wannan tokens ɗin, za ka duba market cap, ka duba volume. Dole ka ɗauki tokens ɗin da ya zamana a ce bai da volume. Idan yana da volume, akwai matsala. Bacin duk ka duba, sai ka taho nan wajen holders, sai ka taɓa wajen holders domin ka ga percentage, how many percentage holders suke riƙe da shi. Bacin ka duba, za ka yi mai on-chain analysis. Bacin ka yi on-chain analysis, za ka buɗe Twitter handles ɗinsu. Dole ya zamana a ce Twitter handles ɗinsu suna magana akai akai. Yanzu ku duba positions na wannan holders ɗin. To haka ake so. Ya zamana a ce top holders ɗin gaba ɗaya percentage da suke riƙe da shi kamar a ce nan 0%, 1% da shauransu. Kun gane? To sai ka duba X handles ɗinsu, ka tabbatar a X handles ɗinsu suna menene, suna update akai akai. Kun gane? Suna update akai akai. Su top holders ɗin nasu suna update akai akai. Saboda idan a ce a misali ba sa updating akai akai, to wannan shi kuma project yana sawa ya mutu. Sannan kuma a duk lokacin da za ku yi hold ɗin tokens, ku ringa ɗaukan tokens wanda yake da narrative mai ƙarfi, wanda narrative ɗin zai ɗauki tsawon lokaci. Sannan ku ringa duba tokens wanda suke meme tokens domin ku yi holding ɗinsu. Kuma me duk ƙa'idojin da na faɗa a cikin wannan bidiyo, idan za ku ɗauki tokens za ku yi holding, ku ringa bibiyarsu, sannan ku ringa zaɓar tokens wanda market cap ɗinsu bai fi daga irin dala 30,000 ba zuwa abin da ya sama. Abin da muke buƙata da ku, ku danna liking da subscribing, sannan kuma ku yi sharing. Saboda insha Allahu abin da ya sa wannan bidiyon ma bai tafi irin full ba, komai na nuna shi, na yi shi ne dai daki da daki saboda problems na network. Wannan channels taku ce, ku ci gaba da kasancewa da mu domin samun karatuttuka masu matuƙar amfani akan decentralized exchange trading.